Allah yake saukar wa Jibril ba dare ba rana. Wane ne? Ai isa sai namu malam. Sai namu Safinatu Maula Rasulullah, ba wai annabi ba, Safinatu dabba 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 ta san Muhammad Rasulullah. Safina annabi ne ya aike shi wajen Sayyidina Ali da wasiƙa. Bayan ya tafi a hanya sai kwale-kwalen jirgin ruwansa ya ɓalle, sai ya kai shi wani daji. Yana kai shi dajin sai ga wani gungurmin katon zaki ya fito yana jin yunwa. Da zakin nan ya fito, Safina ya gan shi, ya ga alamar zakin nan fa sai a hankali. Zakin nan ya tunkaro Safina. Safina ya ɗaga wannan wasiƙar ta annabi, ya ce, "Ya Abal Haris, ya kai baban namun daji, ana safiyar Rasulullah, ni ɗan aikin Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu ne ya aike ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, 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 wallahi mu shiga taitayin. Za ka ji mutum ya ce ma in ci arzikin manzon Allah, amma ka ga mutum ya kau da kai. Za ka ji mutum ya ce ma kai mun sabida Annabi Muhammadu, amma ka ga mutum ya kau da kai. Zaki, zaki fa a daji, an ɗaga mai wasiƙa, an ce wannan wasiƙar aiken Annabi Muhammadu ce, amma ya fasa, ya fasa abin da ya niyya. Bayan ya fasa ɗin, bai fa tsaya iya fasawan ba. Da kun san me kuke in aka ce me muke in aka ce kun surutu ba za ku yi ba. Kun shiru. Ya riƙe rigarsa, da ya riƙe rigarsa ya tafi da shi, ya tafi da shi, sai da ya kewaya da shi, ya kai shi har inda hanya take, ya saita shi, a ɗauke abin nan, a ɗauke shi. Ya tafi da shi sai da ya kai shi ƙarshen hanya. Yana kai shi sai ya ce, to yanzu nan, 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 ya nuna mai, ya mai isharar cewa nan za ka yi. Ya juya yana kaɗa mai jela, ma'ana a da lafiya. Zaki ya san saƙon Muhammadu Rasulullah. Duk inda ka ji an ce annabi, to magana ta ƙare. In za ka yi taro, ka yi na annabi. In za ka yi lamari, yi na annabi. In za ka yi sha'ani, yi na annabi. Saboda babu irin annabi a wajen Allah, ba irin annabi a gurin mu bayin Allah. Allah ya sallame mu da yake faɗa, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin zuwan annabi kowa a ɓace yake. Wa ya zo ya shirya da kowa? Wa ya zo ya shirya da kowa? Shine zuwan manzon Allah kowa ya shirya. Kafin zuwan annabi kowa a cikin duhu yake. Wa ya zo ya shigar da mu haske? Yukhrijana min zulumati ila nur. Kafin zuwan annabi kowa dan wuta ne. Wa ya dawo da mu aljanna? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha wa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Annabi abun bari ne? Annabi abun bi a hankali ne? A'a.
Abun bawara.
Rufin ido ake abu annabi. Duk wanda ba annabi ba, in za ka bi shi, buɗe idonka. Ka ga ina ya ɗaura ƙafa ka ɗaura, ina ya sauke ka sauka, in ya bi layi ka bi, in ya kauce hanya ka kauce. Shi ko annabi Allah cewa ya innaka latahdi ila siratin mustaqim. Innaka latahdi, kai ɗin nan lallai tabbas kana shiryawa Zuwa tafarki na gari. Duk duniya wa kaji Allah ya ba wannan samfur? Wa kaji Allah ya ba wannan samfur? Ka fa Allah, sai ya ce fa annabi. Ka so Allah, sai ya ce so annabi. Ga zikirin Allah, ya ce ga salatin annabi. Ga farilla Allah, ya ce ga sunnar annabi. Ga ƙur'anin Allah, ya ce ga hadisan annabi. Ba yadda za a yi ka bi Allah ba annabi. Ba yadda za a yi ka so Allah ba annabi. In kana son Allah ya so ka, sai ka so annabi. In kana so Allah ya ga girman ka, sai ka ga girman annabi. In kana so Allah ya sa a mutunta ka, sai ka mutunta annabi. In kana so Allah ya sa a ga girman ka, sai ka ga girman annabi. In kana so Allah ya faɗe ka, to kai tsaye faɗi manzon Allah. Ba za ka yi salati Allah ya maka? Sai annabi. Shi ta inda yake burge ni, Allah ya ce in nema salati, sahabbai su ce nema salati, shi kuma ya wa kansa salati.
Salamu alaika. A'a, ya sai mana.
Mun tsakiya ba annabi zai wa salati. Ya ka hango shugaba yana Allahumma salli ala Muhammad? Eh? Allahumma salli ala Muhammad daga bakin annabi. Wannan girma bai kare ba? Girma bai kare ba? Hajiya, bai ishe ki alfahari ki tashi ranar gobe ba a ce miki jagoran ki shine annabi Muhammad?
Ma fi gaban alfahari.
Ranar da za a kira kowace al'umma da shugabansu, a ce ina ummatu Muhammadin, ki miƙe. Ina alfahari irin wannan? Ka tashi kana takama kai shugabanka shi ne mai wannan rana, shugabanmu shi ne takama alfaharin kiyama, mai waje a rabbuka wani malaku saffan saffa, wanda za a taru ranar kalla, wanda za a yi nan da yan wuta ya ce a dawo da su ga aljanna. Annabi mai istighfari, annabi mai gafara, mai rahama, mai jin kai, Muhammadu Rasulullahi, annabi mai ta al'ummarsa. Kai in ba ma kai ta annabi, ta uban wa za ka yi? Cewa bai ko laifi kai ka a rubuta ma zunubi, a bari za ka tuba, za ka tuba, za ka tuba. Allah duk wata rahama, kai in ka ga al'ummar annabi ta shiga wuta, kwacewa ta daga hannun manzon Allah, kwacewa ta daga hannun annabi. Duk yadda za ka tsira, annabi ya yi maka. Duk yadda za ka samu rabo, annabi ya yi maka. Ya ce kai tsakanin sallah zuwa sallah, daga la'asar zuwa magariba ɗin nan, ka fara ce tsakaninsu. Duk abin da ka aikata daga la'asar zuwa magariba, in ka zo magariba Allah ya fi maka. Kai ba sallah ba, kiran sallah in ka ji an yi, ka bi kiran sallah, Allah ya gafarta maka. Kai ba kiran sallah ba, alwala in ka ɗaura alwala kawai, duk ruwan da ya sauka a hannunka ya kankare ma zunubanka. Ba ya samu wannan in ba ummatu Muhammadu Rasulullahi ba. To kai in baka karar da rayuwarka cikin annabi, wajen wa za ka karar? Wajen wa za ka karar? Allah ya ba mu gwani, Allah ya ba mu abin alfahari, Allah ya ba mu abin ƙauna, Allah ya ba mu abin gadara wanda annabawa suke nema, wanda mala'iku suke nema, wanda manzanni suke nema, wanda 'yan sama suke nema, wanda 'yan ƙasa suke rububi, wanda kowa ke alfaharin yau a ce ga manzon Allah ya taɓa shi.
La ilaha illallah. Amin.
Ranar hajjin ba cewa yi wasu kurullaha inda mash'arul harami ba?
Na'am.
Ba haka Allah ya ce ba? Ku ambaci Allah a wajen mash'arul harami. Ba haka ya ce ba?
Haka yake.
Amma da aka zo gurin wa aka ringa kira?
Ya Rasulullah.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasul. Kowa sunan annabi ya dinga kira. Allah ya ce to sunan annabin ma ya yi mu.
Eh mana.
Ya je inda ya kwanta, ya je Muzdalifa ya kwanta. Allah ya ce to kowa ya je, ko kai ko za ka yi bacci ko ba za ka yi bacci ba, billahi lazi sai ka kwanta.
Eh mana. Dole.
Ba da shugaba ya kwanta ba, wallahi sai ka kwanta.
Eh mana.
Kuma ba ka isa kai sallan magariba a Arfa ba, sai ka je can. Kuma daga magariba zuwa ka je can akalla ƙarfe 2 dare ko 3 ya kai ka. Kuma dole a can Allah yake son magariba. Kai wai ka san waye annabi Muhammad kuwa? An dawo daga Ahzab, akwai wani guri da ake cewa Wadu Shaitan, Wadu Shaitan. An dawo daga Ahzab, an gaji, ga asuba ta kawo kai. Shugaba yake cewa to yanzu abin da za a yi, a tsaya kar a yi bacci, a tsaya a yi sallah. Zo nan. Zo.
Ana faɗar annabi wai mutum yana yawo. To ina za ka?
Aina da
Na masoya sai na Rasulullah. Annabi ne akwai daɗi wallahi. Ko babu? Na Yanzu ana baka labarin masoyiyarka sai ka tashi.
Sai mutum.
Eh? Ana Malam Suleiman, ka ganta ko da ta fito? Ka ga wani ɗauri da ta sha? Malam hodar ma wata tiri kala ta saka. Sai haba da Allah. Wai a ina ka ganta ne, ta fito bakin titi ko a lobansu? Ka dinga tuntuɓar labarin a dinga baka hira ta kenan. To muna da gwani kamar annabi? Muna da abin so kamar annabi?
Babu wallahi.
Sahabbai suka ce in ana mana maganar, in shugaba yana magana, mukan nutsu kamar tsuntsu ya zo ya hau kanmu ya tashi ma ba sani. In ana maganar manzon Allah nutsuwa ake, ba a wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama me muke faɗa? An dawo daga Ahzab. Bayan an dawo, annabi sai ya ce a tsaya a yi sallah, kar a yi bacci. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, da ɗan sauran lokaci, gashi an gaji, a yi baccin ba komai. Sai na Bilalu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya Rasulullahi, ni zan jira asuba, in ya so zan tashi kowa. Annabi ya ce bacci za ka yi? Ya ce ba zan bacci ba ya Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wane mutum?
Da Allah annabi me ya ce?
Bacci za a yi.
Ba cewa ya zauna a yi bacci ba, ba zai cewa ya zauna ka a yi bacci ba. Suka ce me?
Ba za a yi bacci.
Suka ce ai ba za a yi ba, ga Bilalu zai jire. Bilalu saboda kar ya bacci, jikin doki ya je ya jingina.
Ya gana wa.
Saboda kar ya bacci. Malam, da suka fara bacci, billahi lazi rana ce ta tashe su.
Eh mana.
Sahabbai kowa ya kasa yi wa annabi magana. Hankali ya tashi, Bilalu hankalin sai tashi, annabi ya ce zo zo. Ta inda aka karar da malaman fiqh kenan. A nan gurin su ake a game malaman fiqh suka isa su ce annabi ya yi sallah akan lokaci ko bai ba, haka za su ce?
Bayan shi ne ba shi da lokaci.
Shi ba shi Shi annabi lokacin da ya yi abu shine lokacin abu.
Shi ne lokaci. Lokacin lokaci.
A wannan lokaci
Lokacin lokaci.
annabi dan ka san shi ba bacin ne ba, sai da ya ba su labarin abin da ya sa su baccin, har dawakan sai da suka yi bacci.
Na. Jawa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka san me dalili? Kawai an saba maganar annabi.
Ya ce
Ya ce ga abin da za a yi, an ce ga abin da za a yi. Daga nan sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, tun da an yaga dinni alwala mi sallah, sai ga Jibril ya ce a gaya musu Allah ya ce baya son sallah. A nan gurin dai kan wanda ya sake kalli gabas. Allah ya tsine wa gurin gabaki ɗaya. Har yanzu gurin ba a bauta wa Allah gurin. Wadu shaidan sunan shi har yau. Tun da annabi ko tsuntsu baya bi ta wajen. Allah ya tsine wa gurin. Wannan ne Muhammad Rasulullah. Annabi ya ce wani ya juyo ya bashi kaza, ya ce ai shi ya bashi da dama da hagu. Sai annabi ya ce me yasa ba haka bayan da dama ba? Ya ce ai ba zan iya ba. Annabi ya ce kar Allah ya saka iya. Daga ranar daman sa bata ƙara amfani ba. Wannan shine Muhammad Rasulullah. A Uhudu annabi ya ce kar a sauko daga Jabalin Rumat, kar ku sauko. Ba abin da ya faru, suka sauko. Da suka sauko me ya faru?
Mutuwa ce hukunci.
Ba a saba maganar annabi a gare ne. Duk abin da manzo Allah ya ce ka yi iyayenka, ka yi iyayenka, ba a sa shi kuma ba a hana shi. Nan ya zo ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Abu Zar al-Ghifari abin ya mai girma, ya ce Rasulullahi, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Abu Zar al-Ghifari bai tsaya ba, ya ƙara tambaya annabi ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna? Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zinar ko yayi sata sai ya shiga aljanna. A'a.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Abu Zarrin ya gaji ko annabi bai ji me ya ce ba. Ya ce Rasulullahi qultu wa in zana wa in saraka, yayi zinar kuma yayi sata kuma ya shiga aljanna. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata sai ya shiga aljanna. Kai daga ƙarshe da annabi ya gaji sai ya ce wa in zana ragmi an fi Abi Zarrin. Kai Abu Zarrin ko fa baka so sai ya shiga aljanna. Duk yanda ka kai da
Suna
ba sai ya da wannan ne annabi ba.
Aikata.
Wannan ne annabi ba. An ɗauro wasu za a yi wuta da su, annabi ya ce ku bani su. Mala'ikun su ce ya Rasulullah, Allah ne ya umarce mu mu yi wuta da su. Sai su ji magana daga zati.
Da Allah ya ce a ba.
Allah yana cewa to ku bi umarninsa, in ba haka ba yanzu ku ne za ku koma ‘yan wutan, su waɗannan su koma ‘yan aljanna. Wannan ne fa annabi Muhammad. Wata ta zo ta ce ya Rasulullahi, ni ba zina nai. Annabi ya kau da kai. Ta ƙara dawowa ta ce zina nai. Annabi ya kau da kai. Can sai annabi ya ce to a jefe ta. Sai wasu suke cewa kaji wai nan ita bata yi ba tuba ta yi kaza ta yi kaza, sai da ta ga ba mafita ta zo. Sai annabi ya ce wallahi wannan tuban nata da za a raba wa duk ƴan Madina da ya ishe su tsira a wajen Ubangiji. Ina ruwanka da bawan Allah? Ai wani mutumin banza ne, ai wani dan shaye-shaye ne, to kai ina ruwanka, kai dan me? Ka tambayi kanka kai dan menene? Kai kuma munafiki? Allah ba a shiga tsakaninsa da bawa. An wuce da wani bawa ya sha giya yau, annabi ya mai bulala, ya ƙara shan giya, annabi ya mai bulala, ya ƙara shan giya. Sai wasu daga sahabbai suka ce kai wani dai an yi mutumin banza. Annabi ya juyo a fusace ce kul, kar in ƙara ji, la tal'anuhu fa inni ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ko kuka san yana shan giya, ni abin da na sani yana son Allah yana son annabi. Kai kuma yau da me kake shaida dan uwanka? Da me kake shaida dan uwanka? Bayan in Allah ya ga dama duk zunubin da kai ma sai Allah ya yafe maka. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Kai idan kai sabo yau ka ce Allah na tuba, sai Allah ya kalli mala'iku ya ce mala'iku na wannan bawa na ne ya saba min, ya tuna yana da wani Allah mai gafara ya nemi gafara ta, to in dai ni ne Allahnsa ku shaida na yafe masa. Immediately minti kaɗan sai ya ƙara aikata wani zunubin, sai mala'iku su ce ya Ubangiji wannan ne wanda ka yafewa bai ji kunyar ka yafe mai ba. Ya ce ai bai san na yafe mai ba, bai san na yafe mai ko ban yafe mai ba. Wani laifin ya ƙara yi, eh ya ƙara laifi, to yaya ya nemi gafara ta? Ya nema, to ku shaida na yafe masa. Mala'iku su ji dai abin ba daɗi. Can ya ƙara yin wani laifin, ya Ubangiji gashi nan fa ya ƙara wani laifi, ka yafe mai na ɗazu, ka ƙara yafe mai, yanzu ma ya yi wani. Allah ya ce to daga yanzu ku goge memarin zunubinsa, ko me yayi kawai ba ma sai an kamun ba, na yafe masa.
Bai gaji ba ni nan.
Ya ci banza kawai ya je.
Da bawa bai gaji ba.
Allah kuma gaya ma zai ba. Kawai an goge duk zunubin da za ka yi, Allah ya yafe, ko kallon shi ba ya yi. Wannan fa shi da Ubangiji in ya so sai ya yanke ma lokaci, yanzu kai sabo kai sabo kai sabo, sai Allah ya datse ma kayan din kawai ranar lahira ka zo kana bincikar aibin ka, kana tsoron a zo wannan gurin, ana zuwa suke an wuce, ka ce ina wannan lokacin da na yi kaza, mala'iku su ce ai Allah ya yi editing, ya cire ma nan da nan, ya ce an cire shi ma a rayuwarka ba ma ka aikata. Alfarmar Muhammad Rasulullah. Ba ƙofa nake buɗe ba ka je kai sabo ba. Idan kai sabo da niyyar cewa Allah mai gafara ne, kuma shi Allah ba zai gafarta ma ba. Ma'ana ka je ka aikata sabo da niyyar cewa ai Allah mai gafara ne shi yasa za ka yi, to wannan kuma Allah baya yafewa. Lokacin sallah yayi ko ba kiran sallah ake ba? A ci gaba. Annabi ake faɗa. Ai in aka ana sha'anin manzon Allah aka ce kuma ga lokacin sallah, ai tsayar da komai ake sai ai sha'anin annabi. Sallah ita annabi ce, shi ya kawo ko? Kaga kowane sako ai turowa aka yi, amma sallah saboda girmanta, to kuma sallah ma ba rayuwar annabi take rubutawa ba. Na'am, sallah raka'a nawa, sallah guda nawa ce? Guda nawa ce? Ba guda biyar ba ce? Wace ce ta farko? Asuba. Raka'a nawa ce?
Ana gaya ma annabi zai rayu a gari biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina.
Allah ƙara basira.
Sai wace? Azahar raka'a nawa ce? Biyar sau huɗu nawa? 20. In ka haɗa da la'asar raka'a nawa ce? Huɗu. Biyar sau huɗu nawa? 20. In ka haɗa da la'asar da azahar 40. Allah ya aiko manzon Allah yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka tsallaka isha. Me yasa aka ce ka tsallaka isha? Ana nuna ma annabi zai hijira daga Makka ya koma Madina, amma zai dawo kuma ya fata Makka. In ka ɗauko isha raka'a nawa ce? Huɗu. Ka haɗa ta da azahar da la'asar nawa? 60. Yanzu me ya rage ma a sallah? Magariba raka'a nawa ce? Ana yi mata ƙasaru? Shekarar annabi nawa? 63. Sallah ga baki ɗayan ta rayuwar manzon Allah take.
Allah ƙara lafiya.
Kaga mai sallah ya sani ko bai sani ba, yabon manzon Allah yake. Don haka ko me ake, idan lokacin sallah yayi to tsayawa ake yi sallah. Na so a ce kun zo da wuri. Akwai maganganu da na shirya in gaya muku. Akwai wata hira da na so mu yi da ku. A ai.
Ai lokacin ne, ai ta yi kawai ko an dawo daga sallah. Ai ta yi ko an dawo daga sallah.
Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Da Allah mu so annabi, kun ji? Mu dinga jin san annabi. Eh? Mu dinga jin san annabi.
Sai mana ai update.
Ka ji kana son annabi.
Sai yi wa zai update.
Wani ya ce, malam, wai ya ake jin ana son annabi?
La ilaha illallah.
Shi da ai.
Halitta ne.
A je dai a dawo.
Taba'an.
Allah ya bar mu da annabi. A je a yi sallah, a je a dawo. Eh, sai Allah ya fi kallon mu.